Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi, kashi na 57, na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da kallon takaici Zinariya da Gimbiya Rama suka raka Yarima da shi har ya fice, kafin Zinariya ta lauya murya tana cewa, za mu so ka saurare mu don ka fahimci irin tarin nadamar da muka yi. Muskuta mai martaba yana duban su. Shikenan, na amshi tuban ku, na ba ku damar ku je ku fara naku shirye-shiryen tun daga yanzu. Haka suka tayi suka baro wajensa. Gimbiya Rama da haƙuri ya gaza sai da ta furzo abin da yake mata ƙaiƙayi a cikin zuciyarta. Ranki ya daɗe, kin ga wani abun mamaki ko? Ni fa ina tsoron kan hankalin mai martaba ya karkato zuwa ga Gimbiya Fulani. Kwaɓar mu za ta yi matuƙar yin ruwa, na tabbata. Zinariya ce ta tare numfashinta, ki dinga faɗin alkhairi a koda yaushe, uwar Mahir. Yarima yana fita daga wajen mai martaba ya wuce wajen aiki, bai dawo ba sai bayan sallar magariba. A gajiye ya shigo cikin masarauta ya wuce ɓangaren Ammi. Nan ya tarar da su Khalil zaune suna kallon wasan ƙwallon ƙafa. Sallamar da ya shigo da ita suka amsa, ya bi su da kallo yana jijjiga kai. Ba ku da kai wallahi. Dariya duk suka fashe da shi, Khalil ya kalli Khalid. Yau za mu lallasa ku, ‘'yan Madrid. Duka Khalid da kai mai yayi saurin zamewa yana dariya. Murmushi Yarima yayi kafin ya ce, ina Ammi? Da ido suka yi masa alama akan tana ɗakinta. Ya haura benen zuwa ɗakin, sai da ya sallama sau uku kafin ta amsa tare da bashi izinin shigowa, ya tura ƙofar ya shiga. Zaune ya iske ta akan kujera, ya zauna a ƙasa kusa da ƙafafuwanta ya gaishe ta, ta amsa cike da kulawa da soyayya. Duk yanda suka yi da mai martaba ya kwashe ya gaya mata komai. Ɗan jin ta yi kafin ta fara cewa hakan ma dabara ce mai kyan gaske. Kuma za ta samu kariya ta da abin da yake cikinta, mai martaba ya yi tunani mai kyau. Kai masa biyayya akan hakan. Amma ni Ammi na so ta haihu a nan. Muna da ƙwararrun likitoci da asibitoci masu kyau da ingantattun kayan aiki da za su ba ta kulawa. Tun da ya sanar da ni na ji hankali na ya kasa kwanciya, ji nake kamar in tafi, kamar in ta tafi ba za ta dawo gare ni ba. Ka kasance mai kyautata zato Faruk, za ta ji lafiya kuma ta dawo lafiya da yardar Allah. Numfashi mai nauyi ya fizza daga bakinsa yana lankwashe kafafuwansa waje guda. A hankali yake murza yatsunsa. Haka nan kawai ya tsinci kansa cikin tsananin faɗuwar gaba. Gabaki ɗaya ya rasa dalilinsa. Tun bayan da mai martaba ya sanar masa tafiyar hankalinsa bai kwanta ba. Ihun su Khalid ne ya dawo da shi cikin zahiri. Ammi ta dafe kai. Kai yaran nan, ban san yaushe za su daina biye wa 'yan ƙwallon nan ba. Sai sun haukata su tukunna. Murmushi Yarima ya yi sallama ya fito wajen su Khalil. Dariya sosai Khalil yake kyakyata kamar zai shiɗe. Gefe guda kuwa Khalid ya kumbure fuska ya cika fam kamar zai fashe. Da ido Yarima ya wa Khalil alama akan lafiya. Ina kuwa lafiya biyayye, yau mun yi wa Real Madrid ci uku mai ban haushi. Ai yau kam Khalid sai dai bacci barawo ya ɗauke shi. Ya kai aya yana ƙara tuntsirewa da wata dariyar da ya ƙara fusata Khalid. Ya tashi ya kansa ya fita da sauri. Takaitaccen murmushi Yarima ya saka ya fita ya nufi masallaci don gabatar da sallar isha'i. Daga nan sashinsa ya wuce. Ya wanka ya sauya kaya ya sauko falon ƙasa ya zauna. Ya limshe idonsa kamar mai bacci. Haka Amira ta fito ta iske ta zauna a gabansa. Tana mammatsa masa ƙafafuwansa, hakan ya tabbatar masa da fitowarta. Bai hana ta ba illa magana da ya so mai a hankali. Mai martaba ya bani saƙo na isar gare ki. Duk da gabanta ya faɗa amma ta jarumta cewa ina saurara. Ya ce nan da sati 2 ke da jakadiyarsa za ku tafi ƙasar Indiya, can za ki haihu don ki samu kulawa ta musamman daga likitoci. Indiya kuma? Ya buɗe lumsassun idanuwansa ya kafe ta da kallo. Ƙwarai kuwa, kuma ya tabbatar mani da babu abin da zai hana wannan tafiya. Har alfarma na roƙa kan ya bari sai watan gaba zan yi duk mai yiwuwa. Na karɓi hutu daga wajen aiki sai mu tafi tare. Amma ya dage tafiyar ku babu fashi. Numfashi mai zafi Amira ta sauke haɗe da cewa Allah ya kai mu lokaci, ya sa kuma tafiyar ce alkhairi. Tsare ta Yarima ya da ido yana maimaita zancen a cikin bakinsa. Yanzu ke kin yarda ki tafi ki bar ni?
Kin amince ki sanya kafa ki bar ni cikin ƙasar nan, ki tafi wata ƙasa? Kin san yadda nake son abin da kike tare da shi? Ba zan iya jure nesa da ni ba, zan fi so a haife shi a nan gabana. Na rungume shi a jikina. Kusa da shi ta zauna, ta fara magana a hankali, muryar ta ƙasa alamun tana dab da sakin hawaye. Daga ni har kai babu wanda zai iya ja da maganar mai martaba. Zai fi mana kyau mu masa biyayya, wataƙila abin da ya hango mana mu ko mun hau rimi ba za mu hango ba. Mu rungumi haƙuri kawai. Kansa ya koma ya kwantar a jikin kujerar yana fitar da numfashi. Fahimtar halin da yake ciki ya sanya ta ƙara cewa, ko bangon duniya zan je zan dawo gare ka yallaɓai, kai muna addu'a kawai. A ko'ina nake Allah ya sauke ni lafiya. Wani malalacin kallo ya zuba mata. Ya soma cewa zan yi kewarki, na rasa dalilin da zuciyata ta gaza samun nutsuwa da wannan tafiyar da zaki. Da ina da dama da tare za mu tafi. Ta ɗora ɗan yatsarta a kan leɓɓansa. Ka bar wani gurbi a cikin zuciya. Kar ka bar wani gurbi a cikin zuciyarka na mummunan zato. Insha Allahu babu abin da zai faru. Zamewa yayi da kansa ya kwanta a kan cinyarta ya lumshe idanuwansa. Komawa da baya Gimbiya Mardiya ta bayan ta gama sauraron da abin da suke faɗa. Dafe ƙirjinta ta tana yin hamdala da har cikin ranta ta ji daɗin wannan tafiyar da Amira za ta yi. Ko banza za ta yi nesa da waɗanda suke farautar abin da yake rayuwa a cikin cikinta. Kan gado ta faɗa tana jin ta cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Ringin ɗin da wayar ta soma yi ne katse mata hanzari, ta tayi ta ɗauko. Da gaggawa ta ɗaga ganin Linda ce mai kira. Ina da kyakkyawan labari. Matar nan ta shigo hannu kuma tuni an fara tuhumarta. Wani uban miƙewa, wani uban ƙara Gimbiya Mardiya ta daka tana cewa don Allah Linda, kai amma na ji daɗi. Ku yi duk abin da ya dace har sai mun samu abin da muke so daga gare ta. An gama. Daga haka suka yi sallama, Gimbiya Mardiya ta yi kwanan farin ciki a wannan daren. Haka abubuwa suka ci gaba da gudana. Da kansa Yarima ya yi wa Amira jagora har wajen mai martaba, ya ƙara jaddada mata tafiyar nan babu fashi. Tun ranar da mai martaba ya sanar da shi batun tafiya, duk daren duniya idan Yarima ya kwanta bacci sai ya yi mummunan mafarki da Amira wai ga tana a cikin wani kasurgumin jeji tana neman taimakonsa. Haka yake tashi a firgice, kuma da zarar ya tashi baya ƙara komawa har gari ya waye. Ranar da za su tafi kan ya kasa rintsa har aka kira salatu. Jirgin ƙarfe 3 yamma za su bi, don haka ko wajen aiki bai fita ba da safe. Har Amira ta shiga motar jikinsa a sanyaye, tamkar kazar da aka jefa da ruwan gishiri. Ta ɗago kanta idanuwanta ita ma cike da hawaye. Ta soma ɗaga mishi hannu. Bai mayar mata da martani ba illa binta da ido da ya har motar ta fice daga cikin masarautar. Ya so ya kai ta airport da kansa, MD ya masa kiran gaggawa. Hakan ya sa dole ya haƙura. Suna fita shi ma ya motarsa ya wuce wajen aiki, jikinsa gabaki ɗaya a sanyaye. Sai da suka tattauna da MD kafin ya wuce ɗakin yaɗa shirye-shirye. Shirin ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 ya jagoranta. Yana dab da kammala shirin ya ji gabansa ya fara, zuciyarsa ta tsinke. Da hakan ya tirsasa masa dafe ƙahon zuciyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta kafin ya fice daga ofis ɗin. Ofis ɗinsa ya koma ya ɗauki wayarsa da take ajiye kan tebur ya soma kiran lamba Ammi, shiru har kiran ya katse bata ɗauka ba. Hakan ya sanya ya kira layin Khalil. Bugu ɗaya biyu ya ɗauka. Ajiyar zuciya ya sauke. Direban da ya kai Hurriya ya faɗi ya dani. Ɗan jim Khalil ya kafin ya ce gaskiya ban sani ba, amma bari na duba. Amma ina fatan dai lafiya ko? Dan Allah Khalil ka je ka duba tukunna sai kai mini kowace irin tambaya. Kashe waya ya zauna akan doguwar kujerar da yake cikin ofis ɗin ya kwantar da kansa. Yana limshe idanuwansa. Ya ɗaura wayar a saman ruwan cikinsa. Tunani sosai suka cunkushe masa cikin ransa. Takamaiman wanda zai bayar da hankalinsa a kansa ya rasa. Wani irin razana ya yi. Ya miƙe firgigit ya zauna ya tashi zaune dafe da kansa da yake jin ofis ɗin yana juya masa. Addu'a ya shiga kwararowa daga cikin zuciyarsa, bai kai ga ƙarasawa ba. Wayarsa ta yi ringin. Da hanzari ya ɗaga kiran yana cewa ya dawo? Bai dawo ba. Babu waya tare da shi ne?
Biyayye, bana tunanin haka, kuma jakadiya in dai jirgin su ya tashi to layinta na Najeriya ba zai yi aiki ba. Me ka sani game da direban? Ban san komai game da shi ba illa abubuwan da suke a bayyane. Yana daga cikin rukunin direbobin mai martaba, ya kuma aminta da shi sosai. Don ko fitar sirri zai yi da shi yake. Cije leɓɓansa Yarima ya kafin ya soma magana a ruɗe. Khalil, akwai matsala, tabbas akwai abin da ya faru ko yake shirin faruwa. Gani nan yanzu zan dawo. Yana kaiwa nan ya datse kiran ya ɗauko makullin motarsa. Daidai ya iso reception zai fita, Safina na shigowa. Yanzu nake shirin zuwa ofis ɗinka, cikin kwanakin nan ba mu haɗuwa. Rintsa idonsa yana jin kamar ya make ta. Please Safina, matsa mana wuce, ina da abin yi mai muhimmanci. Dab da shi ta matso ta ɗaga kai tana kallon fuskarsa. Har akwai wani abu mai muhimmanci da ya fi ka bani aron lokacinka? To ko na raka ka inda zaka je ne, ranka ya daɗe. Tas ya ɗauke ta da wani gigitaccen marin da sautinsa ya amsa kuwa ilahirin wajen, wanda ya jawo hankulan mutanen da suke zariya a wajen. Ya buɗe idanuwansa da suka so ya soma lauyi tar a kanta yana nuna ta da yatsa. Ki fita daga harkata, ki fita daga rayuwata saboda na sha jan kunnenki akan kar ki yi kuskuren kai ni bango, amma na ga alamun kunnenki na ƙashi ne. Na haka mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa. Wannan so mun taɓa ne. Yawanci kalar da ita gefe guda ya wuce. Da sassarfa ya isa wajen motarsa ya ja ya fige ta da gudu. Fitarsa ya yi daidai da lokacin da MD ya iso wajen, sai dai bai zo kan lokaci ba. Iska ya kai wani shi ya zaro wayarsa yana danna kiran shi, amma ta gama rurinta bai ɗaga ba. Bai ce wa Safina ko kan ba, duk da akan idonsa lamarin ya afku, ya juya ya koma ofis ɗinsa. Cikin kankanin lokaci Yarima ya iso masarautar. Ko kashe motar bebe ya fito daga cikin motar, ƙirjinsa yana tsananta bugu. A lokacin har an tashi daga fada, don haka mai martaba, waziri da kuma liman kawai ya iske suna tattaunawa. Ya rusuna gabansu ya kwashi gaisuwa. Kafin ya yi magana mai martaba ya soma cewa, na tabbatar yanzu sun sauka a ƙasar Indiya, so nake yi na yi magana da likitan da zai je tare da su. Za su zauna a cikin ɗaya daga cikin gidajena da muke sauka. Numfashi mai ɗumi Yarima ya fuza daga hansu kafin ya samu lasisin cewa, Allah ya ƙara maka yawan nasara. Har yanzu direban da ya kai su airport bai dawo ba, ina ji a jikina kamar ba su isa airport ɗin ba. Akwai wani abun da ya faru ko yake shirin faruwa. Hattara dai Yarima, ba ma son rashin kunyar 'ya'yan zamani. Waziri ya doka masa tsawa. Mai martaba ya dakatar da shi. Ban gane har yanzu ba su isa ba. Kawai ma'aikacin filin jirgin da na ba da umarni ya tabbatar sun tafi daidai lokacin tashin jirgin. Abun akwai mamaki don har yanzu direban da ya kai su bai dawo ba. Kira min layin jakadiya, in dai har ba su tashi ba to tabbas layin ta na ƙasar nan zai shiga. Da gaggawa waziri ya soma doka layin jakadiya kira har sau biyu, amma ba a ɗauka ba, na ukun kuma wayar a kashe take. Duk da mai martaba ya soma shiga ruɗu amma bai nuna a fuskarsa ba. Sai ma soma magana da ya cikin ba da umarni. Waziri, ina so yanzu ka tashi ka je ka sanya abinci ka duk faɗin masarautar nan a tabbatar da cewa Sale direba ya dawo ko kuma bai dawo ba. An gama, ranka ya daɗe. Take waziri ya wuce, babu jima ya dawo kuma tabbatar da cewa Sale bai dawo ba, kuma har yanzu wayar jakadiya a kashe take. Tallafe kuncinsa Yarima ya yi. Ƙirjinsa yana ƙara bugawa. Har Abba Jamiluddin ya shigo bai dawo cikin hayyacinsa ba, take mai martaba ya kira CP ya shaida masa da abin da yake faruwa, kuma ya ba da umarnin a je airport ɗin domin a bincika. Daskarewa Yarima a wajen ya gaza motsi balle yin wani ƙwaƙƙwaran magana. Sai da Abba Jamiluddin ya tafo kafaɗinsa kafin ya dawo cikin hayyacinsa. Amma ya kasa magana. Ka kwantar da hankalinka Umar, insha Allah babu wani mummunan abu da zai faru. Bai ce da shi kuma bai miƙe ya fita daga cikin fadar. Tafiya kawai yake ba tare da ya san inda ya jefa kafarsa ba. Har ikon Allah ya kashi sashen Ami. Bai tarar da kowa a falon ba, ya nemi waje ya zauna akan kujera yana mayar da numfashi. Cikin wannan yanayin Ami ta fito, ta iske shi zaune, gefensa ta zauna cike da kula ta ce, Faruk, lafiya? Sai a lokacin ya samu damar ɗagowa bayan ya ja dogon numfashi. Ammi, dama sai da na ce miki zuciyata bata kwanta da tafiyar nan ba. Zuciyata bata nutsu akan Hurriya ta nesa da ni ba, na fi so ta haihu. Ina tafa da ita, na fi so na ɗauki abin da ta haifa da hannuna. Amma aka ƙi yadda.
Me ya faru da Amira? Sanar da ni abin da ke faruwa. Bai iya cewa da ita komai ba, ya komar da idanuwansa ya rufe. Duk tambayoyin da take jifansa bai amsa mata guda ba har zuwa lokacin da su Khalid suka shigo. Babu jimawa Gimbiya Mardiya ma ta shigo, suka zuba masa idanuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a